Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje na shirin yin murabus. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. In ba a samu sauyi na gaggawa ba, shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai mika takardar murabus ɗinsa a ranar Juma'a. Majiyoyin sun shaida cewa za a maye gurbin Ganduje da mataimakin shugaban jam'iyyar na kasa zuwa lokacin da babban taron jam'iyyar za a yi a watan Disamba. Jaridar Daily Nigerian ta tattaro cewa wannan mataki na da nufin kwantar da hankalin masu ruwa da tsaki daga yankin arewa ta tsakiya da kuma rage tsarin adawa da ke karuwa cikin jam'iyyar. Idan za ku iya tuna, an naɗa Ganduje a watan Agusta na 2023 bayan murabus ɗin Abdullahi Adamu. Tun daga lokacin masu ruwa da tsaki daga arewa ta tsakiya suna ta nema a dawo da kujerar shugabancin jam'iyyar zuwa yankin nasu. Majiyoyin sun bayyana cewa an shawarci Ganduje, wadda ɗan asalin jihar Kano ne, da ya ajiye makamin domin jam'iyya mai mulki ta kara ƙarfafa dabarunta gabanin zaɓen 2027. A wani hannu kuma ku ji mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya karɓi bakuncin shugabannin membobin ƙungiyar matasa ta Barau Youth Movement Organization. Yayin ganawa da ƙungiyar, an sauya sunan zuwa Tinubu Barau Youth Movement Organization a ofis ɗinsa da ke majalisar tarayya Abuja. Legit ta gano hakan ne a cikin wani saƙon da Sanata Barau ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Juma'a. Ziyarar, wadda shugaban ƙungiyar Abdullahi AC ya jagoranta, ta kasance domin sake tabbatar da goyon baya bayan ƙungiyar ga jam'iyyar APC da kuma ci gaban Najeriya baki ɗaya. Sanata Barau ya yaba da irin ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi na wayar da kan matasa da kuma ƙarfafa turbar ci gaba a matakin kasa da jihar Kano. Yayin ganawar, Sanata Barau ya nuna godiya ga matasa bisa jajircewarsu wajen tallata muradin jam'iyyar. Mataimakin shugaban majalisar ya kuma yaba wa matasan bisa jajircewarsu wajen cusa kyakkyawar manufa ta ci gaba a zukatan al'umma. Ya kuma bukace su sauya sunan ƙungiyar zuwa Tinubu Barau Youth Movement domin zai fi dacewa da irin rawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke takawa a yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.